Bismillahirrahmanirrahim. Duk isar mowa. Babi na 11. Hakan bai hana shi ya faɗa mata gaskiyar sana'ar shi ba. Hakan ya sa ta ji ta kuma amincewa da shi a matsayin wanda take son ya zama abokin rayuwarta. Lokaci kaɗan Habib da Karimatu suka yi wata irin shaƙuwa, wanda ko mahaifiyarta ta gane cewa suna matuƙar son juna ita da Habib, wanda ko ma'aikatan gidan sun gane irin soyayyar da Karimatu ke wa Habib. Sun yi matuƙar mamakin yadda take son Habib, bayan ba komai gare shi ba, don ko abin hawa ba shi da shi. Yau Juma'a wajen ƙarfe 5 Habib ya iso gidan su Gimbiyar tashi. Cikin natsuwa ya ƙarasa wajen mai gadi. Yau Musa ne ke gadin tun safe kasancewar Baba ba shi da lafiya. Shi da Shehu direba ne ke zaune a kan benci. Gyaɗa suke ci suna hirarsu jefi-jefi. Salamu alaikum. Fuskar su a ɗaure suka ɗaga masa hannu. Matsawa ya kusa da su ya miƙa masa hannu don su yi musabaha. Abin takaici kowannensu ya noƙe. Don su tun farkon zuwansu gidan suka raina musu arziki. Haka zai shigo hannunsa na dukan cinya. Sisi bai ba su. Da ya ga haka gefe can ya ja ya tsaya yana fatan Allah ya kawo masa wanda zai masallama da Karimatu. Malam Musa, wancan gaulan fa a cikinmu yake jira wani ya kira masa Karimatu. I to sai dai ko kai, ni kam ba na aikin banza. Da a ce yana da canji da gudu ma zan je. Yau ni banda abin Karimatu ban ga mai za ta yi da wannan faƙara'un ba. Haihuwar guzuma ta zaɓa wa kanta, ɗa kwance uwa kwance. Yo banda haka uwarki a wahale don wallahi ko matata ta fi ta shanawa. Ke kuwa maimakon ki samu mai ɗan maiƙo sai ki jajibo wa kanki gidan wahala. Ita fa wannan ina ganin kyawunsa ne ya kwashe ta, ko kyawun banza. Ai duk muni inda kuɗi ba a gani, kyawun kuwa da ba kuɗi dishewa yake. Yana tsaye Sa'adiya ta zo wucewa, hanzari ya yi ya ƙarasa wajenta. Sannu don Allah taimaka min za ki yi, ki kira min Karimatu. A wulaƙance ta dube shi. Rainin hankali. Ka ga na yi maka kama da 'yar aikenka? Kai faƙiri irin ina ne da baka da wayar da za ka kira ta? Motarta ta buɗe ta ja ta baɗe shi da ƙura. Umman Karimatu ce ta je za ta gyara labulen windo ta hango shi. Ta yi matuƙar jin ciwon abin da Sa'adiya ta yi masa na bule shi da ƙura, duk da ba ta ji abin da ya ja masa hakan ba. Ƙarama, na'am Umma. Kin ga Habibu can ina jin mai kiran ki yake nema, maza hanzarta ki je. Cikin natsuwarta ta ƙarasa wajen shi. Cikin girmamawa suka gaisa. Ka rasa inda za ta sa shi saboda kulawa. Hakan sai ya sanya zuciyar shi ta yi fes. Nan suka ci gaba da taɗinsu cikin so da fahimtar juna. Da zai tafi bakin gate ta raka shi. Ya yi wa su Musa sallama, amma ba wanda ya kula shi daga cikinsu. Karimatu ranta ya ɓaci da abin da suka yi wa masoyin nata. Tuni ta gane sam ba su ganin kimar gwanin nata. Tuni ta gama ɗago su, don sauran masoyan nata na baya ba haka suke musu ba, saboda su masu hali ne suna yi masu ihsani. Don haka ita ma da ta dawo ko kallon su ba ta yi ba ta yi wucewarta. Washegari, Alhaji Auwalu ne zaune sai Hajiya Saratu a gefen shi. Hamza ne ke zaune kusa da maman nashi ya haɗa rai, ƙunƙuni yake. Wai Baba a ce duk abin da nake ba a gani, ko da yaushe fa ba ni da hutu. Ban ce ba na gani ba, amma kai ma ya kamata ka rinƙa kula. Kuɗi a kullum maimakon su yi gaba kullum na shiga kasuwa sai na ga abin da zai ɓata mana rai. Fi sabilillahi Hamza na fuskance ka, ka fiye almubazzaranci. Dukiya kuwa tattalinta ake ba a watsa ta. Ko ba haka ba Saratu? Haka ne Hamza ka riƙa kula, dukiyar nan dai taku ce. Ya kamata a ce ka fi kowa kishinta, duk da mun san kana iya yinka. To wai tunda kun ga ni ban iya ba ku gwada ku ba wani mana. Ai ga su Muhammad nan ba ni kaɗai ba ne. Ka yi haƙuri ka ji my son ka dai rinƙa kula. Cikin isa ya miƙe ya fice daga falon yana ta ƙunƙuni. Daga uwar har uban, sam ba su nuna damuwarsu ba, don sun saba da halayyar yaran nasu na ba wanda suka isa su yi wa faɗa ko su gaya wa gaskiya sai ya faɗa musu ba daɗi. Amma saboda tsabar so sam ba su iya tsayar da su, su nuna musu gaskiya. Ko mai suka ga dama yi suke yi. Don yanzu Hamza yawancin dukiyar baban nashi a hannunsa take, ya sa su a gaba sai taɓargazar shi yake yi, ya tara abokai da matan banza su yi ta bushasha. Idan ya samu budurwar da yake so.
Iyayenta ma kakarsu ta yanke saƙa, don su kansu sai sun san ɗan Alhaji yana son 'yarsu. Yaran shagunan Alhaji Auwalu sam ba su jin daɗin mu'amala da Hamza, saboda ya hana kowa watayawa, ya hana kowa fita waje shigo da kaya, sai shi ko lalatattun abokan shi. Don haka ko da yaushe sai faɗuwa ake samu a kan lamarin kasuwar. Gyara zama Saratu ta yi cikin kissa ta yi gyaran murya. Alhaji, dama ina so na sanar maka ne cewa Karimatu ta samu wani manemi, na sa an yi mana bincike a kan shi, an kuma tabbatar mani da cewar mutumin kirki ne. To hakan ya yi kyau, sai ki nemi Karimatun ki ba shi lokacin da zai zo, don na sanar mashi ya turo magabatan shi. To shi kenan, zan neme ta. Ni kin san yanzu mai ke damuna? Ranka ya daɗe, mai ke damunka? Ciwon Hassan ne ke damuna. Ko jiya da na je ganin shi likita ce mani yayi a kullum ciwon nashi gaba yake. Don haka an bani labarin wani asibiti a ƙasar China, can nake so na kai shi mu gani ko Allah zai sa a dace. Hakan kam ya fi. Allah ya ba shi lafiya. Lamari ne in dai da sanya hannu a ciki to yana da wahalar warkewa. Amma kin san mai likitocin suke ce mani? A'a. Sun ce wai shan miyagun ƙwayoyi ne ya janyo masa wannan matsalar, wai kuma har yanzu bai daina sha ba. Sun rasa yadda ake yake samu. Suna nan dai suna binciken inda yake samu. Wai kai yadda kai da batunsu? Ba wata ƙwaya da ɗana ke sha, sai dai idan yanzu suka koya masa. Asiri aka yi masa kuma ina nan ina ƙoƙarin karya shi. Har ga Allah ya san gaskiya, to amma da yake an riga an gama da shi, bai da wani ƙoƙari na bayyana gaskiyar tashi. Mai karatu mu je zuwa, wai mahaukaci ya hau kura. Don ita gaskiya ko ka faɗa ko baka faɗa ba a bayyana kanta take yi. Da daddare, ke Karimatu, na'am, abin da ya sa na kira ki shine, na yi wa Alhaji maganar mai zuwa wajenki, ki sanar mashi ya zo gobe, Alhaji na son ganin shi. To zan sanar mashi. Jikinta a sanyaye ta tashi ta fita. Tana fita uwa da 'yar dariya suka yi. Wato mama duk kyawun Karimatu a gidan talaka zai ƙare. Mama baki ga mutumin ba, ko rigar arziki ba shi da ita. Kyawun dai ba laifi akwai kyau. Kina ganin shi kin ga Bafulatani sak. Ya haɗu iya haɗuwa. Matsalar dai ba naira. Ai wannan da yana da kuɗi ko ta so ko ta ƙi dole ta bar mana shi. Sai dai matsalar faƙiri ne. Dariya maman nata ta yi. Ai ke da mijinki dakan ɗaka za mu yi. Ai wallahi mama. Dan dai ina son Abdallah ne. Wallahi irin wulaƙancin da yake mana abin ya ɓaci. Ko waya fa bai yi mani. Ni kuma idan na yi masa ya yi ta yankwana ni. Ƙyale shi, daga shi har uwar tashi sai na yi maganin su. Dan ba shi da wata sai ke. Fata na dai ya ƙarasa karatun nashi ya dawo ƙasar nan. Ba ɓata lokaci biki za mu sha. Ko baki gama naki karatun ba kya ƙarasa a can gidan nashi. Mama, burina shine bikina ya fi na kowa a gidan nan. Yo ai ba sai kin faɗa ba ma, ke ce fa auta. 'Yar autar mama da baba. Ta faɗa cikin dariya. Baba, ai Amina ce autar shi. Yo wa yake zancen wannan? Wanda da su da Baba duk ɗaya suke a gidan nan. Ke dai ɗin ce auta. Mama, next week nake son zuwa gidan Jidda. To Allah ya kai mu, sai direba ya kai ki. Kai mama, daga nan har Kano a mota? Gaskiya jirgi zan bi. To shi kenan, duk ke ce kika ce hakan za a yi. Cikin sanyin jiki Karimatu ta shiga falon mamanta ta zauna. Tagumi ta zuba. Lokacin da ta shiga Umma na sallah. Amina kuwa na ɗakinsu tana karatu don suna gab da fara jarabawa. Bayan ta idar juyowa ta yi ta kalli 'yarta ta ce, ke ƙarama, lafiya kika zuba tagumi? Nan ta sanarwa ummanta abin da Hajiya Saratu ta ce. To meye abin damuwa? Mu yi fatan Allah ya tabbatar mana da abin da ya fi alheri. Umma, tsoro na shi ma kada a kore shi kamar yacce aka yi wa sauran. Gaskiya idan aka yi mana haka an shiga haƙƙina. Ba komai, mu yi ta gaya wa Ubangiji. Ni ma har ga Allah na yaba da yaron nan 100%. Na amince da shi da natsuwar shi. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Ki miƙa lamuranki ga Ubangiji, shi zai mana maganin matsalolinmu. Ki saki ranki. Washegari, Habib bayan sallar la'asar ya iso, nan aka yi masa iso wajen mai gidan. Ya shiga cikin natsuwa ya gaishe da sirikin nashi da gimbiyar tashi da ke zaune, wanda kana kallon ta ka san mugun abu ne a ranta da ƙeta. Ba ta da buri sai ta ga an yi auren Karimatu da wannan talakan. Wato dai idan haka ta faru burinta ya cika na ganin Zainabu da zuri'arta sun zauna cikin talauci da ƙuncin rayuwa. Alhaji Auwalu tun da ya ƙare wa Habib kallo ya gane ba shi da komai, don wani koɗaɗɗen yadi ne a jikin shi, komai na jikinsa mai sauƙin kuɗi ne, amma shi ba damuwar shi ba ce, tunda Saratun ta sanar mashi Karimatun ta amince da shi.
Shi ba ruwan shi, don ta ga za ta iya. Idan ma auren jari yake nufi zai yi to ya makaro, don shi sisi ba zai taimaka masa da shi ba, uwarta ta yi masu, don shi kam kuɗin shi ba na haka ba ne ba. Mene ne aikinka ko na ce sana'arka? Habib cikin natsuwa ya sanar da shi sana'ar shi. To tunda ta amince da kai ni ba ni da matsala, amma ka sani ni ba abin da zan ma, don yawancinku idan kun zo auren 'ya'yan masu hali burinku a yi muku wani abu, wato dai burinku auren jari. To ni ba haka nake ba, duk yarana masu hali suka aura, amma ita tunda ta jajibo ka, ta ce kai take so to ka turo magabatanka. Amma ina kuma jaddada maka sisina ba zan baka ba a matsayin ka yi auren jari. Kada ka ji da wai. Habib cikin natsuwa ya ce, kamar yaushe za su zo? Ko yaushe ne, idan ma ban samu lokacin ganawa da su ba akwai yarana, Hamza ko Muhammad ko Nura za su iya ganin ɗaya a cikinsu, tashi ka je. To na gode. Habib shi dai zuciyarsa fes, shi dai burinsa Allah ya nufa ya auri Karimatu. Don haka ma yana fitowa wajen zamansu ya same ta tana zaune ta zuba tagumi. Allah Allah take ya fito ta ji mai suka tattauna. Bata san ya iso gurin ba har ta ja kujera ya zauna. Sai da ya gyaran murya firgigit ta yi. Au har ka dawo? Gyaɗa mata kai yayi, na dawo. Ya kuka yi? Ta faɗa cikin sanyin murya. An ce yau ba za a bani ke ba. Dafa ƙirji ta yi, da gaske? Duk kunya irin ta Karimatu kuka ta sa. Yi haƙuri my own. Da yake wani lokacin haka yake ce mata. Tsokanar ki nake, Baba ya bani umarnin na turo magabata na. Dariya ta yi sai sannan kunya ta rufe ta don kasa zama ta yi. Bata tsaya sun yi sallama ba ta shige gida. Dariya ya girgiza kai shi ma ya fita. Bayan kwana 2, iyayen Habib sun zo, dattijai ne su biyu, Muhammad ne ya wakilci mahaifinsu bayan mai gidan yana nan. Tsabar wulaƙanci ya ce Muhammad ya je. Dattijan ba su ji daɗin abin da aka yi masu ba na turo masu yaro kamar Muhammad ya ce shi zai karɓi kuɗin aure. 20,000 suka kawo suka yi masa sallama, don ko arzikin a kawo musu ruwan sha ba su samu ba. Bayan sun tafi wurin baban shi ya shiga. Baba sun kawo 20,000. 20,000 ne? Eh, haka suka kawo. Oho mata ita ta sani, ga su. Yo mai zan yi da su, kai wa uwarta. Haba Alhaji, kuɗin aure ai uba ne ake ba mawa. To ni mai zan da wata 20,000? To kai ba ni nan, ai ni ce ƙirjin bikin. Mama a gaskiya sai dai mu raba, motata babu mai. 10 ya cira ya ba wa uwar, tana dariya ta karɓa. Hajiya Saratu kenan, ba a raina kuɗi. Duk ƙanƙantarsu ta fi so ta ji su a hannunta ko na 'ya'yanta. Komai sai ta yi cuwa-cuwa. Ita fa idan ta samu ta sai gwal ta sai sutura, a kai wa bokaye da 'yan tsibbu. Don ba ta da buri sai na ganin 'ya'yanta da suke aure sun zama isassu a gidansu. Don haka ko da yaushe a cikin yi musu aiken layoyi da rubutu take. A yi dai mu gani. Bayan wata ɗaya dangin Habib sun kawo kayan aure, akwati ƙwaya ɗaya ne na lefe, kaya ne kala 10 sai takalmi guda uku. Hajiya Saratu ta yi uwa ta yi makarbiya a kan sha'anin don ƙawayenta ta gayyato su karɓi kayan auren. Sam ba a yi wa masu kawo kayan wani abin arziki ba, ba kamar yacce take karɓar masu kawo kayan auren nata 'ya'yan ba. Bayan tafiyar 'yan kawo kayan da riya suka sa kayan a gaba suna yi. Wai a ce duk kyan tsantsareriyar budurwa kamar Karimatu a kawo mata waɗannan 'yan kayan kamar 'yar talaka, cewar wata ƙawar Saratu mai suna Asiya. Wata ce mai suna Habiba ta karɓa. Ni abin haushin ma wai akwati ɗaya, ko 'yan talla yanzu dai ana yi musu akwatuna ukun nan har ma da kit. Nan dai kowannensu ya ta faɗan albarkacin bakinsa suna yi suna dariya. Ita dai Zainabu jikinta ba ƙwari ta tashi ta shiga ɗakinta, zuciyarta tana yi wa 'yarta addu'ar Allah ya zaunar da ita lafiya a gidan mijinta, don ita ba ta da burin da ya kai wannan. Ba duniya ce a gabanta ba, fatanta Allah ya ɗorar da soyayyar da Habib yake wa Karimatu ya ba su zaman lafiya. Arziki na Allah ne, ta san in Allah ya so sai ya azurta su. Karimatu ta ga kayan ta yaba wa Habib, sam ba ta raina ba, burinta Allah ya tabbatar musu da alkhairi. Don ita ko da Habib bai kawo komai ba to za ta aure shi, don shi ɗin take so ba wai wani abin shi ba. A yau Asabar a lissafi a yau saura kwana 3 a ɗaura bikin Karimatu. Su Jidda da Hafsa sun zo. Nana ce bata samu zuwa ba don ta ce laulayin ciki take. Su ma su Jidda ba don Allah suka zo ba don uwar ta gama ba su labarin komai, don haka a zumuɗansu suka taho. Don Hafsa ma mijinta baya nan, kamfaninsa ya tura shi yin wani kwas na shekara guda a London. Ita ma nan da wata guda za ta bi shi. Don haka.
Zuwa ta yi har da sallama ta zo. Tun da mijinta ya gaya mata zancen tafiyar take murna. Dama duk cikinsu ta fi kowa iya yi da burin a ce ita wata ce. Don ko yadda take facaka da kuɗi, kasancewar mai gidan nata ba baya ba ne wajen naira. Don yanzu ita da Nana sun fi yayar tasu shanawa. Don yanzu ita Alhajin nata ya matse bakin aljihu, sam ya daina sakin kuɗi. Don haka yanzu uwar ta fi mai da hankali a kanta. Kodayaushe a cikin yi mata aike take na salayoyi da sauran kayayyaki, duk na jan hankalin Alhaji. Ba a yi wasu abubuwa da yawa a bikin ba. Ranar Juma'a aka yi kamu, ranar Asabar aka yi yini. A ranar ɗaurin aure uban amarya bai gayyaci jama'ar shi da yawa ba, saboda ya raina lamarin auren Karimatu. Bai ƙara jin daɗin rashin gayyatar jama'ar ba sai da dangin ango suka ba da sadakin 10,000. Hajiya Saratu ta yi uwa ta yi maƙarfiya, don haka kuɗin kayan gado ita aka baiwa. Abin takaici na kan titi ta sai mata masu sauƙin kuɗi. Ko tsoron gamuwarta da Allah ba ta yi. Bayan duk 'ya'yanta sai an masu gadaje har uku, kuma har ƙasar waje suke tafiya don siyo kayan auren. Hajiya Zulaiha ta yi rawar gani. Direbanta ta aiko da mai aikinta suka kawo wa Karimatu kayan kicin, komai da komai na kicin. Kaya ne masu kyau da tsada. Zainabu rasa bakin godiya ta yi. A yau Asabar ɗin Hajiya Saratu ta ce za a yi jere, idan ya so ranar Lahadi sai a kai amarya. Ɓangaren uwar amarya ta shiga tana yatsune-yatsune. Zainabu ta yi mamakin shigowarta don sam ba shiga take ba. Daga tsaye ta tsaya. Zainabu, ina tarin ki ne? Ki fito da su za a tafi jere rana tana yi. Ni ban da Alhaji ya roƙe ni na je jeren nan wallahi da ba inda za ni da tsakar ranar nan. Su Amina har da Aminu da masu aikin gidan suka rinƙa fito da kaya daga ɗakin Zainabu suna zubawa a mota. Saratu kanta ya ɗaure da ganin kayan. Ta yi mamakin yadda Zainabu ta same su, don haka nan da nan zuciyarta ta yi mata baƙi ƙirin. Wai Zainabu, waɗannan iyayen kayan ina za a sanya su? Tanimu direba fa ya ce ɗakin ba wani mai girma ba ne, kina ganin sai da aka dawo da kujera. Hansai ce 'yar gidan Safara'u ƙanwar babar Zainabu, da yake ita tana ƙaunar Zainabu da 'ya'yanta don daga ita har ƙannenta sun zo bikin. Safara'u ce ba ta zo ba don ba ta da lafiya. To idan ba su cinye ba sai a dawo da su a kai wa Amina. Yo ita Aminan kuna da yaƙinin za ta samu wadataccen wurin zubawar? Ai abin na Allah ne, ba wanda ya san gobe sai shi. Ban ga alama ba. Ai Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake ganin ta. Ni dai Hajiya na gaya miki komai na Allah ne, yakan azurta bawa a duk lokacin da ya so. Mu dai fatanmu Allah ya ba su zaman lafiya, shi ne babban burinmu. Gaskiya kam sai ku miƙe. Ai ba mu da wani ƙarfi sai na Allah. Ku dai kuka sani. Idan za ku jeren sai ku fito, ga bas can da mijin ya aiko, sai ku je ku shiga don mota ba ta kwasar gayyar ƙauye. Ba wacce ta kula ta har ta fita waje, tana ta yada magana. Da yawansu suna Allah wadai da mugun hali irin na Saratu, ga baƙin kishi. Ta ɓangaren mallake zuciyar miji ta yi wa Zainabu fintinkau, abin da ta so shi take tsarawa. 'Ya'yanta su ne a zuciyar mai gidan, amma duk da haka kodayaushe a cikin nuna takaicin lale game da Zainab da 'ya'yanta, don sam ba ta son ta buɗe ido ta gan su, duk da ba abin da suka tsare mata. Sun isa gidan wajen ƙarfe 1 suka tsaida motocinsu a ƙofar gidan da Karimatu za ta zauna. Gida ne na haya a unguwar Rimi. Mutane biyu ne a cikin gidan. Karimatu ita za ta zama ta uku. Kicin ɗaya ne, banɗaki ɗaya. Gidan ba laifi a gyare yake ko'ina a sumunce, ga shi ya sha fenti. Hajiya Saratu da 'ya'yanta motarsu ɗaya. Sun shigo gidan suna yatsune-yatsune. Gefe suka ja suka zauna. Su Hansai ne suka yi ta gyare-gyaren, su kuwa ba wacce ta yi ko cangal har aka gama komai. Ba laifi komai ya yi kyau, kayanta na kicin a ɗaki aka sa mata, wasu kuwa sai gida aka mai da su. Hajiya Saratu zaune suke a babban falonta, ita da 'ya'yanta sun baje. Masu aikin sun jera musu abinci kala-kala sai ci suke cikin nishaɗi. Suna tattaunawa a kan gidan da aka kai Karimatu. Sallama aka yi daga bakin ƙofa. Wane ne? Cewar Sadiya. Hajiya, wai Halliru ne direban Hajiya Jidda aka aiko shi wajenta. Direba na kuma? Ta faɗa cikin tsawa. I, haka dai ya ce. To ce ya shigo. Malam Halliru ya shigo bayan ya gaishe su. Wani ambulan ya miƙa wa Jidda, ga shi in ji Alhaji. Hannu ta sa ta karɓa. Malam Halliru ya masa sallama ya fita. Buɗe ambulan ɗin ta yi ta zaro takardar da ke ciki ta duba abin da ke ciki. Salam, ni Alhaji na saki matata Maijidda saki biyu. Duk lokacin da ta gama idda ta yi aurenta. Yarana kuma idan tana buƙatar riƙe su ta riƙe, idan ba ta buƙata ta aiko mana da su. Wassalam.
'Yar uwar ta jefawa a kan cinya, cikin hanzari ta hau karantawa a fili. Gaba ɗayansu sun shiga tashin hankali. Tsinewa Alhaji suke yi ba ji ba gani. Uwar ce ta yi gyaran murya, "Ku ƙyale ni da shi, ba dai mu zai ci wa mutunci ba? Zai raina kansa." To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.
Idan ka ji gangami, to tabbas akwai labari. Ina amare, ina uwar gida, kai har ma da 'yan mata masu tasowa. Hakika mata da kwalliya aka samu. Shin kuna so ku ƙara kyau, fata ku tai luwai-luwai, ki zama HRS kamar madubi? To ga dama ta samu. Mun zo muku da sabulu mai suna MB a kan farashi mai sauƙi. Duk macen da ba ta amfani da wannan sabulun mai suna MB, tabbas an bar ta a baya. Domin tabbas MB kankat ne wajen mai da tsohuwa yarinya. Domin yana yaƙar ƙurajen fuska da dattin fuska. Ga wanda kuma suka shafa man da bai karɓe su ba, ya feso musu da ƙuraje ko kuma ya musu tabo. To tabbas idan kuka yi amfani da MB, fatar ku za ta koma luwai-luwai tamkar ta jariri. Sannan kuma sabulunmu baya bleaching. Zai fito muku da ainihin kalar fatar ku ne. Don haka duk wanda ya gwada shi zai ba da labari. Amare da sauran mata, ku yi ƙoƙari ku mallaki naku, don ba ruwanka da zuwa a dirje muku jiki. Yana yaƙar matsalolin fata kamar su pimples, tabo wato spot, nankarwa da ma duka matsalolin da suka shafi fata. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da MB, cikin sati 2 zai share muku hawayenku. Ga masu buƙatar wannan sabulu na MB, muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 32 49 49 99. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 63 33 33 60. Sannan kuma kayayyakinmu ba a samun su a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samun.